Ko kun taɓa ganin gidan abincin da aka tsara shi musamman saboda ƙananan yara? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je in nuna muku. 两位。
要个宝宝椅吗？
Yau. Ta ce muna buƙatar 'yar kujerar yarinya wacce za a ɗora ta ci abincinta. Wannan kuma shine za a ɗaura ma yaro saboda kar ya ɓata kayan shi. Ga abin zane zan ce ko abin wasa, abin coloring ne, kun gani? Ga su nan. Dama aje suke a wajen. Za ka ɗauko ka ba yaro ya ɗan yi wasa da shi, musamman irin jiran nan kafin a kawo abinci. Kun san ƙananan yara da ɗaukar hankali. Yanzu nan sai su rikita ma lissafi. Sai ka aje ma yaro yana ɗan jagwalgwalen shi, yana zanen shi, yana waye har lokaci yayi. Wannan kuma ɗan littafin duba abincin su ne. Bari in juya ku gani sosai. Kun gani? Za ka zaɓan ma yaro abincin da ka san zai zauna ya ci. Ga su nan iri-iri, suna da yawa, duka dai littafin nan nasu ne. Sai kai ma yaro oda, sai a kawo mishi nashi musamman. Yawwa, kun ga 'yar kujerar nan da ta tambaya a kawo? Gashi nan yana ɗan goggogewa saboda za a zaunar da yaro, za su ta dakunawa da hannu, kun san. To gashi nan kun ga yaro zai zauna sosai ya ɗora ƙafafun shi kuma. Cute da ita. Gashi nan za ku ga duk mutanen da suke zuwa cin abinci a wurin nan duk masu ƴan ƙananan yara ne, kuma za ku ga sun tsara wajen yadda zai ɗauki hankalin yara. Kun ga wannan madarar yara ce. Yana nufin wannan abin kafin lokacin da zai ƙare, kun ga minti 25 ne an kawo maka abinci. Idan ba a kawo maka abinci ba lokacin ya ƙure, kyauta. Idan aka kawo abinci bai maka daɗi ba, kyauta. Wato dai kawai in ba daɗi ba biya. Yanzu bari in gwada odan ɗaya daga cikin abinciccikan nan nasu, ga wani nan ya burge ni. Yawwa. To ga abincin baby nan ya iso fa. Wannan za ku ga fiffiken kaza ne cikin wings ne. Wannan kuma broccoli da karas. Kun san ana son yara su riƙa cin vegetables. Wannan kifi ne aka ɗan soya shi haka cikin fulawa. Wannan kunu ne, kunun gero ne. Da geron su suka yi shi. Wannan kuma 'yar fulawa ce da wani ɗan jam haka. Wannan fruits ne da tumatir. Ga taliya ita ma da roman tumatir. Abu biyu da ya kamata mutanen mu su koya a nan shine, na farko dai ya kamata a ce cikin masu gidajen abinci wani ya buɗe na yara na musamman, kamar dai kun gani wannan yana da burgewa. Abu na biyu kuma wannan in ba kuɗi babu biya ɗin nan. Ya kamata a ce ana yin shi a Najeriya. In ka zo abinci bai maka daɗi ba, ka ci banza.